A hankalce shi Ƙur'ani fa shi ne fa dokar da baccan zuwa, shi ne girgamkin duniya gaba ɗaya.
Ko Kirista ne kai ɗiyanka a ce suna arman juna tsakaninsu, ƙasan mu ban su mu san izgilanci na cikin gida. Izgilanci na waje ma ya ishe mu. Dan Allah duk abin da muke zamanto masu hankali ne. Duk abin da za mu yi, mu yi shi a nutse. Duk abin da za mu yi, mu tuna muna mun kuma ga Allah. Shin wai za kamata mu tsaya mu zama wawaye? Wasu mutane suna kera ƙasashen su, mu kullum muna sakarci, su suna neman irin hanyar su shigo su ɓannata mu ƙasa. Kuma wannan abin da gwamnati ta yi wallahi daidai ne. Kenan mu duk abin da shafi shari'ar musulunci wallahi bin mu goyon bayan ƙadari ma ƙarya gindi. Bin mu fatan cewar kai wannan 'yan luɗin a zo a ce an amince musu ma wannan a ce ba laifi ba ne a cikin ƙasar mu. Wallahi ba mu yarda ba, ba mu yarda gobe ba. Ba irin wannan sakarkarin 'yan kare hakkin ɗan adam ba ne ba, wanda ba san abin da suke so ba, wanda 'yan ya halaka ya haram. Na ɗaya bar magana da wani abu guda, shi wannan an kai lissahi, Bahaushe yake cewa ko ba wayo akwai hankali. Kan mu zama wani matsayi ko kuma kan mu samu wani matsayi ko kuma kan mu zama ma nusuwa ne a bisa kan doron ƙasa wannan, mu tabbata da bar mu wakilan Allah ne, Allah ya aiko mu duniya. Kenan kuma da Allah ya aiko mu duniya ya ce ya tambaye mu tun kan mu zo duniya fa. Yake tambaye mu za mu zo ne duniya dan mu bauta mishi ko kuma da mu zo duniya mu shauɗe mu yi abin da muka dama. Malamai suka ce ɗan adam yana cikin uwarshi zai ba da amsa ya ce eh Allah zan je duniya dan in bauta ma. Tun ka a ka fa ake magana. Kuma a wannan tambayar Allah sai ma ita so uku. Ka ɗau alƙawari za ka zo duniya dan ka bauta mishi ne. Na ɗaya tukun. Allah sai aiko ka duniya, ka zo duniya. Kenan duk ɗa da kake gani ake aiko shi, ana aiko shi fa a musulunce ne fa. Tarbiyyar da uwayenka ko kuma yanayin da yanda ka taso shine tsarin yake canzawa daga musulmi zuwa wata kala. Amma duk ɗa na duniya, malamai suka ce shi wani ɗan ka tabbata musulmi ne ake aiho shi. Kenan ya kamata mu gane wani abu guda kuwa. Akwai abin da ya wakana kai ya zamanto a yanke labarin a ba da ƙarshen menene ya wakana har ta kai aka kori wa'annan jujuna. Abin da ya kawo wannan, wasu ne suka yi arman jinsi tsakankaninsu a Maraɗi, wasu 'yan mata. Da suka zo shi procureur mai shigar da shari'a ya ce a wannan shekara 3 za a ba su da kuma tara. Sai jujin da wanda yake kula da harkar dosiyan sai ya ce a shi wannan a wurin shi al'amura ba su cika ba wanda za a zo har ta kai ga wannan abin, kenan ya sake su. To kenan idan kai lissahi ko ma dokar ta kiristanci ce, shin a inganta da ita ana diba yanayi da yawa. Shin wannan abin a hankalce na ɗaya dabar ya halitta ko kuma da abin da ya yi abu ne wanda zai kawo kwancin hankali al'umma, gyara al'umma, ko kuma abu ne wanda zai kawo tarwatsewar al'umma? Mu gane da wani abu guda kwa. Shi Ƙur'ani fa shi ne fa dokar da baccan zuwa. Ƙur'ani shi ne girgamkin duniya gaba ɗaya. Ƙur'ani mu shi muka ba gaskiya. Ƙur'ani mun amince dokar gaskiya ce har suka ƙarshen duniya. Wannan abin shi wannan wanda ya zo ya riga ya aikata wannan abin. Sai ya zamanto gwamnati ta ce an yi kuskure bisa kan wannan shari'a da aka aikata. Kamar yadda ake yi ba kowar shi aka yi jujin. Tado shi aka yi aka sauya mishi wuri. Sai kuma su jujuna suka ce to su ba su yarda ba da wannan magana, sai dai kurin waye suna za su tafi yajin aiki. Shi ministan kin shari'a kan su tafi yajin aiki ya huto kenan sun yi magana da shugaban ƙasa, kenan kamar shugaban ƙasa kamar ya tuno shi. Je ka ce ma al'umma wannan shari'ar kuma wannan abun da aka aikata kai kafa mutane su zo su tafi yajin aiki don saboda an tado ɗan uwansu an sa mashi wuri.
Na ɗaya tukun. Na biyu ya kamata mu gane cikin sha'anin. Kenan ya kamata duk abin da za a yi mita ka tsantsan. Wallahi kai ya zamanto abin san rai ya kai mu wani matsayin wanda ya zamanto Allah ya hushi da mu, wadda dabar kan mance da matsayin mu na mu musulmi ne kuma mu wakilan Allah ne, kuma mu duk abin da muke Allah sai ya tambaye mu menene maka aikata na daidai, menene maka aikata ba daidai ba. Bisa kan wannan magana ba magana ba ce ba kullum mutane kamata suke yankewa sai a an ga an kura alƙali, alƙali menene faru? Da an Bahaushe yake cewa ba ɗaura ba take a ɗaura alƙali. Shin wai abubuwan da shi wannan minista kan yi su a wannan abin ya wakana sai da huto yayi daga sanda ya ce to kan mutane fa su huto su yi magana bisa kan wannan magana, kuma duk wanda ya sake ya huto ya magana to ya san doka za ta haushi. Kuma a wannan yanayin da muke tahi, ai a bisa kan kowane rayuwa ma Ko mulkin demokarasiya ko mulkin na kudeta ko ma wani irin iko ne. Inda aka ce akwai shugaban ƙasa, kenan shine alƙali na hari. Kenan shine zai inganta da shari'a a ƙasar shi yadda yake so. Kenan shine wanda ya kamata, wanda yake da magana a ƙarshe. Sai zamanto shi gwamnati ya ce ga abin da yake so bisa kan wannan abin. Sai ya ce kan mutane su huto fa su yi abatu. Su ko ba su ji ba. Suka huto talosa, suka sake huto takarda suka ce za su taima yajin aiki. Shi kuma gwamnati yanda ya waɗin sai ya aikata. Wanda suka huto suka rubuta takarrai suka ce za su yajin aiki, ya ce to da SJ king da ya kuma SJ ba shi ma SJ kuma huto magana, shi ma ya ce duka kai ma wancan na kore kai ma wannan na kore ka. Kenan ya kamata a gane menene ya faru har ta kai aka koru wa'annan masu shari'a. Kenan ka a yanki abin daga sama ba a san ba dugun ƙasan abin ya nake faruwa. Ko bacin wannan a hankalta ma, shin wai ka je ka diba cikin Qur'ani, ka diba annan kissa Annabi Lutu. Su wa'ancan baka san ba dan saboda irin wannan masiyo guda ce Allah ya juya kasai. Shin wai mutane su suke Allah ya hushi da mu dan saboda irin wannan abubuwan ya wakana kuma a ce ba komai ba ne ba? Shin wai yanzu wannan ko mutum bai da hankali, mutum yana so ko Kirista ne kai ɗiyanka a ce suna arman juna tsakaninsu, wannan abun ya halatta a cikin ƙasar mu? A'a. Kenan taimakawa shugaban ƙasa ya kamata mu yi, mu ruwa mashi baya na irin wannan shari'a in ta zo, kenan a bashi ƙarfin gwiwa. Duk inda shari'ar za ta zo ta tarwatsa ƙasa, mu ce mu amince ba kuma mu ce wani abun ba daidai ba ne ba. Ba dan kurin kana da in ka fuskan wannan abun, a'a, mu wannan abun wallahi muna ƙarfa gwiwa bisa kan shari'ar a tsaya a tsaye da gaskiya. Kuma duk ƙasar da babu shari'a ingantatta, duk ƙasar da ba a tsaye da gaskiya, Allah yake tarwatsa ta, Allah yake maida ta hanyar da ba ita ba. Ko abin da ba su gane ba, dan saboda ingantan wannan abin, wallahi in duk an ƙasa gaba ɗaya za mu koma ƙauye ɗaya mu ce dan saboda ya yana so a yi tsaye da shari'a mu muka ce mun ki, wallahi Allah sai ya kauda mu kuma shugaban ƙasa Allah ya bar shi. Kenan tsaye da gaskiya bisa kan shari'a kamata ya yi a ƙarfafawa shugabanni kare wannan gwiwa bisa kan irin wannan abu in ya wakana. Bai kamata ba mu zo, Bahaushe yake cewa kilta ahibau, bai kamata ba abin da bai kamata ba, wannan abin bai kai ba wurin da ya kamata a kai wannan fa. Da gangan ne mutane suka kai shi wurin da bai je ba. In kuma bacin ka a zo a tado wancan, a tado wannan jujun wanda ya shari'a. Jujuna ɗari nawa aka tado wanda suka yi kuskure kuma salim alimu ga su nan kuma aka maido su ministarkin kuma koyi yau kana ba. Ya kamata dan Allah abin da muke so ƙasan mu ban su mu san izgilanci na cikin gida. Izgilanci na waje ma ya ishe mu, shine muke so da abubuwan da wannan 'yan sakaran demokrasi ke wannan mu muke so mu kare da ita kan ta kare da paske wannan demokrasin da ita take kawo mu lalacin wannan abin cewar ko ana iya tsaidawa ka bi Allah ka yana kuma lau ka bi shedan wannan baka san abin da kake ba. Mu ko muna so a'a dan Allah duk abin da muke zamanto masu hankali ne. Duk abin da za mu yi mu yi shi a nutse. Duk abin da za mu yi mu tuna muna mun kuma ga Allah. Duk abin da za mu yi bai kamata ba mu zo mu riƙe ido mu sa mu Allah ya kuma ya kama mu ta inda ban mutamani. Muna fatan kai wannan abin ya kamata mutane su san bayanin da yake ciki kan su yanke shari'a. Ya kamata mutane an cikakken bayani da abubuwan da ya wakana dabar kan wannan abin ya wakana, kan wannan abin ya zo a kori wa jujuna. Ba haka ba ne aka kori juna. Jujuna su wannan gwamnati ya fito ya ce kai ya sake a bisa kan wannan magana mutane su su mishi abin da yake so. Kuma doka ce ta ƙasa ta ba shi shugaban ƙasa yanci bisa haka nake. To na ce ba nake ba. Idan ka ce baka bi shugabanka ba, me matsayinka? Idan ka ce kai dokar da take baka yancin ka faɗi wata doka, shi shugabanka wanda yake ta da dokar ka ce baka amince ba, to ya ne za a yi? Shin wai za kamata mu tsaya mu zama wawaye mu yi ka hoto na hoto kullum wasu mutane suna kera ƙasashen su suna ci gaba, mu kullum muna sakarci irin su turawa su suna neman irin hanyar su shigo su ɓannata mu ƙasa. To ya kamata mu san abin da muke so, ya kamata kuma mu kiyaye. Wallahi idan muka sake muka yi abin da ba shi ba, Allah sai mu kamanta inda mu mutumani. Muna fatan ba ta je haka nan ba, kuma wannan abin da gwamnati ta yi wallahi daidai ne. Kenan mu duk abin da ya shari'a musulunci wallahi bin mu goyon bayan ƙadari ma ƙarya gindi, bin mu fatan cewar kai wannan 'yan luɗin a zo a ce an amince musu ma wannan a ce ba laifi ba ne a cikin ƙasar mu. Wallahi ba mu yarda ba, ba mu yarda gobe ba.
Ba irin wannan sakarkarin 'yan kare hakkin ɗan adam ba ne ba wanda ba san abin da suke so ba, wanda 'yan ya ya haram. Mu wannan tamu ta aƙida ce, aƙidan mi ta musulunci. Don ku duk abin da ya shahi tarbiyya ta gyaran al'umma mu muna ciki. Duk abin da shahi kare musulunci muna ciki. Duk abin da ya zama na ƙarya ce bin ma ciki. Kuma ko gobe za mu huto mu ce abu mai rada ƙarya ba, in ba gaskiya gaskiyar tahi a zauna lafiya a cikin ƙasashen mu. Mun gode.